Wal akan kalla, nan da kwana kaɗan Najeriya zai cika shekara 60. Shekara 60 shine ake kira da golden age na ƙasa. Ba ƙaramin shekaru ba ne. Kuma an daɗe ana ta maganganu, ana ta dubawa cewa Najeriya zai iya tarwatsewa. Akwai wani, a matsayin ku na malamai da manyan ƙasa, akwai wani hope ɗin cewa Najeriya zai ci gaba da tafiya, ba za a samu tarwatsewar ƙasa ba?
To alhamdulillahi, ina ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo rayuwar mu cikin wayannan kwanaki masu albarka, kuma wannan ƙasa tamu mai albarkatun ƙasa da yawan jama'a da ilimi da kyakkyawar tarbiyya. Gashi har saura ɗan lokaci kaɗan a gabatar da bikin murna na cika shekaru daga ranar da muka samu 'yanci zuwa bana a ce an kai shekara har 60. To ni farko dai na yi wa Allah godiya. Kuma duk wani abu mai daraja a gefe akwai wanda zai mar hasada ko baya so. To akwai masu buri cewa da sun so samu ne da ƙasar ta tarwatse. Amma kuma Allah da yake yana karɓan addu'o'inmu, gashi tana nan har yanzu a haɗe, kuma nawa ganin za ta ci gaba da zama a haɗe ta bunƙasa in Allah ya yarda. To amma abin da nake son yi amfani da wannan dama shine lokacin mulkin mallaka abin da yake gaban 'yan Najeriya shine yadda za mu yi mu sami 'yanci. To kuma Allah ya ba mu 'yancin, gashi kuma mun daɗe cikin 'yancin. To ina so mu 'yan Najeriya mu yi amfani da wannan 'yancin da Allah ya ba mu, mu gina wannan ƙasar da ilimi da gaskiya da riƙon amana da juriyar aiki. Idan mun yadda za mu yi karatu, za mu yi aiki, ba karatu ba aiki ba. To in Allah da Allah ya ajiye mu kan ƙasa mai albarkatun ƙasa wanda Allah kaɗai ya san iya yawanta. Har ma wa'yansu watakila su yi burin da za su kore mu su zo su ƙwace ƙasar, to Allah ba zai yadda ba. Ta yaya ta mu yi aiki kuma mu zaɓi duk wanda muka ga 'ya'yan Najeriya masu baiwa daga Allah ta ilimi, gwamnati ta ɗaure musu gindi, ta tattaro kusa da nesa maza da mata su yi aiki da gaskiya da riƙon amana. Kar mu fara tunanin dogara da ƙasar waje, mu dogara da Allah, sa'annan mu dogara da ƙasarmu da kanmu. Don Allah ya da Najeriya za ta ci gaba kuma ba za a iya karya ta ba. To abin da na fara faɗa shine ilimi. Wanda baya son ko yake so ya tarwatsa ku, abin da zai fara rushewa shine ilimi. To idan ilimi ya zauna, za mu daina faɗace-faɗacen ƙabilanci ko kuma nuna bambancin yanki daga guri kaza da guri kaza. To amma muka zo muka yi ilimi, za mu gane ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, ko yana wane guri a zaune. Amma wanda muke nema wanda zai gaskiya ba ɓarawo ba, wanda muke nema wanda zai riƙe amana ba mai ha'inci ba, wanda muke nema wanda zai yi aiki ba rago ba, wanda muke nema wanda zai gina son juna a gare mu gaba ɗaya, ba ɗan wariya da ta da fitina ba. To idan mun yarda da wannan, za mu yi nasara, kuma ba za mu iya wannan ba sai muna tsoron Allah. Da haka a baiwa ilimin addini mahimmanci. Mu musulmi mu san me musuluncin yake karantarwa na gaskiya, kiristoci su san me kiristancin yake karantarwa na gaskiya. Wanda ma yake zaune shi ba musulmin ba, ba kiristan ba a Najeriya, wato akwai waɗansu halayen da yake ɗabi'un mummuna Afirka bai yarda da rashin gaskiya ɗin ba. To su ma su yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu wayarwa da junanmu kai. Amma kuma ina kira ga gwamnatin ta ƙarfafi 'yan ƙasa Da dukiyar ƙasa yadda za su gina ƙasa. Samu akwai tsaro, akwai biyan albashi a kan lokaci, akwai samawa mutane ayyukan yi, a daɗa korar yunwa tunda Allah ya ba mu ruwa, ya ba mu albarkatun ƙasa. Wannan shine ni abin da nake kira. Ba za mu iya wannan ba sai muna tsoron Allah. Ba za a iya tsoron Allah ba sai da ilimin tsoron Allah ɗin. To mu yi sana'o'i a ilmance, kar mu dinga dogara da ƙasashen waje. Su ne suke fito da cewa Najeriya za ta tarwatse, ba mu 'yan Najeriya ne muke ce za ta tarwatse ba. To kar mu ba su ƙofa. Da haka in sun ce an kukkulle ƙasashe, to mu mu gina tamu, akwai abin ginawa ɗin. Kar mu ji tsoro, kada mu karaya. Allah ya taimake mu.
Ana kayi maganan akan maganan akwai yunwa, akwai kuma wahala. Waɗansu wanda suke ta ƙorafin wannan abun, akan wannan abun suke ɗaura a cewa wannan wahalhalun ya yi yawa tun da aka samu gwamnatin nan zuwa yanzu. To wani irin appeal ne za a musu cewa duk ƙasa sai ta wahala kafin a zo a ji daɗi? Wani irin shawarwari da appeal za a musu da cewa su canja a ra'ayinsu akan ƙasa don mu samu moving forward?
To alhamdulillah, ni wato roƙon da na yi da fatan alkawarin ya fito a jawabina. Idan gwamnatocin sun yadda sun bunƙasa ilimi, sun jawo wanda Allah ya wa baiwa, sun ƙarfafe shi, an kafa masana'antu, an baiwa wanda yake da dama ya yi amfani da ilimin da Allah ya bashi, wancan abin zai zama tarihi. Maganar wai ana shan wahala, na ɗaka bai yi kallon na waje ba. Akwai manya-manyan ƙasan da ake zaton suna ci gaba. Wani ya yi karatu a London yake gaya mun, in ka shiga wanka, in ba ka sa wa injin kuɗi ba ko ka saba sabulu, sai ya barka da kumfa. Ta ga Najeriya mu ba mu da wannan. To in wancan bai yi kuka ba, mu ta mu ƙasar mai alheri, yaushe zan tsaya ina kuka? Ni da na san ana haihuwar jinjiri ƙanƙani ya ta fama da rashin lafiya da sauransu, wata ran kuma shine mai ƙarfi, shine soja, shine shugaban ƙasa, shine kaza. To wani abu ne za a yi ba a sha wuya ba? Sai an sha wuya akan sha daɗi. Ɗalibai su tsaya su yi karatu, ba za a yi karatu ba wahala ba. A tsaya a yi noma, ba za a yi noma ba a yi gumi ba. A tsaya a yi masana'antu masu nagarta, ba za a iya yi ba a sha wahala ba. To in an yi wahala za a ji daɗi. Saboda haka mu ƙasar mu mai albarka ce. Cewa wai muna shan wuya muna kaza, ni fa ban yadda ba duk wannan maganar da suke faɗa. Don ka gani nan, ni ina ganin mun samu ci gaba a wajen tsaro fiye da shekaru kamar 7 ko 8 da suka wuce. A lokacin wanda ba addinin ku ɗaya da shi ba, ba ka iya zuwa unguwarsa a nan Plateau, amma yanzu ko ina za ka shiga. Kaga akwai ci gaba. Yanzu gashi Allah ya nuna yana son mu, ya mana ruwa. Yanzu nan da nake maka labari, kasuwa shinkafa ta karye da sauran abubuwa, abinci ya zo. Da haka ba za mu tsaya muna sauraron da Majalisar Ɗinkin Duniya ko Majalisar Ƙasashen Waje sun ce Najeriya za a yi yunwa. Ƙarya ne. Mu da muke ga doya a hannunmu, ga dankali a hannunmu, wani yana cewa za a yi yunwa, shi kuma ba shi da doyar. Namu ne gaskiya, nasa farfaganda ne. So da haka kar mu yadda da farfaganda, mu tsaya mu gina ƙasar da gwamnatin da dattijawan ƙasa da maluman ƙasa da matasa, mu yi buris da zigar masu jin haushinmu da suke ce Najeriya za ta kare. Ba za ta kare ba, za ta ci gaba ne in Allah ya yarda. Amma mu yi haƙuri da junanmu, mu yi karatu, komai za mu yi, mu yi dan Allah, ko mu nemi ilimin addini, mu san Allah ɗin. Allah ya taimake mu.
Saura tambaya guda biyu sai mu kammala. Wani wish ne kake da shi bayan mun cika shekara 60 ɗin nan? What will be your wish a ƙasar nan nan gaba kaɗan? Me kake so ka ga ƙasar nan ta zamana?
To abin da nake so ga ƙasar nan ta zama, mu zama mu muke ƙera motocinmu, muke ƙera jiragen sama mu, muke ƙera jiragen ƙasarmu, don muna da albarkatun ƙasar, muna da matasa masu basira, muna da university. Ina so ya zamanto idan mun karatunmu yanzu ya zama, idan aka ce wani injiniya ne, to ya zama injiniyan na gaske ne.
Ba wai injiniya ya tsaya kuma mai gyaran mota a titi shi zai gyara mar moto ba. In an ce likita ne, ya zama likitan na gaskiya ne. To ina da burin in mun yi bi wannan nan gaba kaɗan, mu za mu sayarwa da ƙasashe da yawa abinci, mu za mu sayar musu da kayan wato masarufin abubuwa kamar yadda yanzu ake sayarwa. To madadin mu ɗauki kuza mu kai, mu ɗauki kaza mu kai, mu ma ya zama kuzar ga ta kusa da mu za mu yi amfani da ita, tama muna kusa da ita za mu yi amfani da ita, zinare muna da ita za mu iya amfani da ita. Don ni ba na gane irin farfaganda tattalin arziki a ce wai kuɗin Najeriya wai mu ne wai ya sauka, na Amerika ya hau. Aka ce me? Aka ce da dala da naira. Na ce to dala takarda, naira takarda, ana sa shi a sikeli ne naira tafi? Aka ce a'a, da zinare ake yi, wai ana ajewa a wani reserve gurin taska. Na ce to waye mai gadin namu? Dai takarda ce, fan ɗayan Najeriya da dala Amerika an sa a sikeli nauyin ɗaya, sai a zo a ce wancan ya fi nawa so kaza. To mai duba hanya yaya ake ana mana wannan lissafi wanda ba mu gane kansa ba. Kuma a gyara hanyoyin banki, a yi gaskiya, mu ga in na ajiye kuɗi na zan iya zuwa in ɗauka, amma in baka ajiye kuɗi alhali kuɗin nan nawa ne, ran da zan baka ko miliyan nawa ne in karɓa in baka, ran da kuma na je karɓa ka ce a'a ba za ka bani ba, sai dai ka bani dubu kaza dubu kaza, to ya zama naka kenan. To don haka ni nan gaba abin da nake so mu dawo a tsaya kan gaskiya, kowa ya yarda za mu yi aiki don Allah, kuma da mun yarda kafin shekara 10 sai dai a zo nan karɓan abubuwa, ba mu mu dinga zuwa ba. Mu cire magana ƙasashen waje a zuciyarmu, mu yi tunanin kafa tamun nan da Allah ya bamu, inda abokin gabanmu ba zai ga araha ya zo yana haɗa mu faɗa don ya sata ba. Allah ya taimake mu.
Malam, na ƙarshe shi ne, wani irin prayer kake da shi a taƙaice? A taƙaita jawabi ɗaya biyu, wani irin prayer kake da shi? Addu'a.
To ni addu'ar da nake da ita shine Allah ka ƙara mana imani da gaskiya da riƙon amana, ka sanya wa shugabanninmu tsoron Allah da gaskiya da kishin ƙasarsu, komai za su yi su yi don Allah. Allah ka sanya mana ƙarin tsoron Allah da gaskiya da neman gina ƙasarmu, mu daina hassada. Ina roƙon Allah kuma ya sa gwamnati ta lura da jama'armu, a ƙarfafi manoma su yi aiki, a ƙarfafi masu masana'antu su yi aiki, a gyara siyasa ba murɗiya, sannan kuma mu daina faɗace-faɗace. Ina roƙon Allah ya taimake mu, ina roƙon mu kuma 'yan adam mu yi aiki don wannan abin ya zo ya tabbata.
Amin malam, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.
Madalla. Madalla, alhamdulillah. To alhamdulillahi, wannan jawabi da na gabatar shine saƙona ga 'yan Najeriya ga baki ɗaya, da wanda ma jawabin ya je kunnensa ko ma ina yake, na murnar mu mu 'yan Najeriya, Allah ya ba mu 'yanci mun har shekara 60 wato tare da 'yancin. Shi yasa ne wannan jawabi ne wayannan addu'o'i gare mu da sauran duniya duka. Allah ya taimake mu.